Malam, ko za ka iya gaya masu sauraro sunanka?
Na'am, na kira na Wazir Badamasi.
Wato daga wani gari kenan?
Na nan Kano ne insha Allah.
Wani kiran kira za ka yi ga al'ummar jama'a cewa wannan rally ko kuma muzahara da kuka fito na kisa da aka yi wa Imam Husaini a Karbala? Me za ka yi cewa dangane da haka?
To, kira na ga al'umma bai wuce kiran da manzon Allah ya yi kafin barinsa duniya, da kuma kaman Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yana gaya manzon Allah, ka gaya musu la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. A sako da manzon Allah ya isar zuwa ga al'ummar Annabi, yake cewa bai tambaye su lada akan wannan sako ba illa su yi mawadda ga iyalan gidansa. To, mawadda ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a so su a bi su. To wannan kuma wata kadiya ce ta faru a kansu, madadin a so su a bi su sai aka ƙi su kuma aka bi su da kisa. To wannan kiran da manzon Allah ya yi shine har yanzu muke jaddadawa, kamar da shi kansa kuma Imam Hussein a filin Karbala ya kira ya ce hal min nasirin yansuruna, akwai mataimaki da ya zo ya taimaka mana. To taimakon da za a yi Imam Hussein shine a gaya wa al'umma menene ya sabbaba fitowarsa har ya tinkari kuma abin da ya same shi na ba da ransa da na zuriyarsa gaba ɗaya akan wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin ya faru ne kan cewa an canza saƙon da kakansa ya zo da shi ga wannan al'umma. Imam Hussein salamullahi alaihi ya ba da ransa wajen yanto wannan sako da na iyalinsa da na masoyansa. To wannan shine kira muke zuwa ga al'ummar manzon Allah cewa su zo su taimaki gidan manzon Allah, su ma Allah madaukakin sarki ya taimake su a rayuwarsu, ba a duniya ba hatta lahirarsu.
Sannan wani irin kira ga gwamnati ita ƙasa kenan, sakamakon wata ran idan ku fito haka sai su zo su sakale ku da tashin hankali ko da rigima haka?
To kiran mu ga gwamnati shine bai wuce cewa muna isa musu da sako ne ba, cewa kamar yadda ke kowane zamani akwai Husainin zamani, kowane zamani kuma akwai Yazidin wannan zamani. Ba ma fata da masu mulkin da suke iko a ƙasa a yanzu a ce sun gaji Yazidu na wancan lokaci, su zo su ma gaba ɗaya su zama Husainawa. Kasantuwa kana kan mulki ba shi ne yake gwada cewa kai ka fanɗarewa Allah da Annabi ba, sai in an kira ka ne zuwa ga Allah da Annabi, in ka kibi to ka zama Yazidin zamani. To mu kiran mu ga gwamnati shine cewa wannan al'amarin su kansu ya shafe su. Ka lura, isar da saƙon gidan manzon Allah, tallafi zuwa ga manzon Allah da iyalan gidansa ya hau kansu, tunda su ma suna cikin al'ummar manzon Allah. Sai in mutum ya yi aiki ne sai ya fassara shi, tunda a talaka ana iya samun bayazidan zamani, a masu mulki ana iya samun Yazidin zamani, a malamai ana iya samun Yazidan zamani, a malamai kuma a ciki Allah yake fitar da Husainin zamani. To Allah wanda ya fitar mana a wannan lokaci shine Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. To da masu mulki da talakawa muna kira zuwa gare su cewa mu zo dukkanin mu zama Husainawa, mu dafa wa Husainin wannan zamani, wato Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Wannan shine kira na zuwa ga su mahukumta.
Muna godiya gare ku. Wannan kira kenan daga bakin.